You can see my screen. So ku ce yes, kuna ganin screen ɗinka. If you can see my screen, idan kuna kallon allona, please ku indicating. Idan kuna kallon allona. Saboda yau za mu magana ne akan GoPro chapter 5 zuwa chapter 8, wanda yana ɗaya daga cikin activity namu na SMO. Kuma ta ba shugabanmu Ambassador Lola ta ce wannan watannin za mu mai da hankali wurin kammala SMO ɗinmu, saboda zama cewa mun kammala shi, mun gama shi, saboda mu zama Kingsman kuma a yi celebrate ɗinmu taronmu na Emerge mai zuwa 2023. Tunda Allah ya kawo mu sabon shekara, kuma ga mana. So za mu yi abin nan cikin gaggawa, GoPro Eric Worre chapter 5 to 8. Na ba kuma ta mun yi chapter 1 to 2, wanda kai 1 to 3, mun yi 4 to 5 ba, yanzu ko za mu yi 5 zuwa chapter 8. Wannan duk activity ne wanda suke cikin SMO activities ɗinmu. So don haka wanda yake cikin wannan meeting, idan mun gama zai iya zuwa a mai sign ɗin SMO ɗinsa chapter 5 to 8. So bari mu je ga bismillahir rahmanir rahim. Chapter 5 shine skill number 2, wanda ke muna kan mai inviting prospect to understand the product or opportunity. Bi ma'ana inviting prospects to understand the product or opportunity shine mai gayyatar mai shi mai a customer ko kuma abokin mu'amala dan ya zo ya fahimci mai kasuwancinka da kuma mai damar ka. So ana mana kan mai gayyata shi chapter 5. Chapter 6 kuma yana mana kan mai presenting your product or opportunity, gabatar da mai kasuwancinka da kuma damammakinka. Ya zaka gabatar da mutum a kayanka da kasuwancinka da kuma mai damammakinka, shine skill 3. Shi kuma chapter 7 skill 4 shine follow up, bibiya. Ya zaka bibi mutumin da ka gayyata, ka gabatar masa da mai kasuwancinka, to ya zaka bibiye shi ka tabbata mai ya shiga kasuwancinka. Sai kuma chapter 8 shine skill 5, helping your prospect become distributor. Ya za a yi ka taimaki mutum ko kuma ka taya shi kuma ka nuna masa ta yadda zai bi ya joining kasuwancin nan, zai shiga wannan kasuwancin. Shi muke kira da mai closing. Closing kamar a ce masa mai close down. So wannan shine mai chapter 8. To za mu daga dangadan kan bayanan su in Allah ya da, kuma Allah ya zan fahimce su. So shi akan invitation din mai kenan ne, fundamental for invitation, fundamental for kamar shika-shiki ko kuma wani ginshiki na shi gayyata. Ginshiki na gayyata, zaka gayyata, akwai abubuwan da kamata ka sani. Na farko sai a ce maka me? Emotionally detach yourself from the outcome. Ka tabbata idan zaka gayyata, zaka gayyaci mutum ya zo ya ga maka, ka tabbata ka cire duk wata irin damuwa da kuma emotion, abin da ya shafi zuciya da zuciyarka. Ka wanke duk wata damuwa da yake cikin zuciyarka. Kada ka bari ka gayyaci mutum kuma abin da ke zuciyarka ya tasiri a baki ka kuma a fuskarka. Wala misali, ka gayyaci mutum kuma sai faɗa kalma mara daɗi, sai ka bari zuciyarka ta tasiri a gare ka, maybe sai ka faɗa masa magana mara daɗi. So bi ma'ana tun kafin ka yi wannan gayyatar, ka sa a ranka cewa dama ce da zan nuna wa kowa ya zo ya ga damar, amma ba kowa ba ne zai samu damar ganin wannan damar. Na ba da misali na ce idan akwai mutumin da yake sai da turare na kwando, shi turarensa turaren mai ne kuma na kwando, kuma ya san turaren nan ba kowa ba ne yake son wannan turaren. Wani ma ya fi son turaren fesawa, wani ya fi son turaren shafawa na humra, kowa irin wanda yake so. To shi kuma yana sai da kayansa, bai san wane ne yake so ba, wane ne baya so ba. Saboda haka idan yana so ya san wanda yake so, me zai yi? Saboda haka ina so a chat box a faɗa min, a misalin da na bayar, mai sai turaren kwando da yake sai turaren mai na kwando, ga mutane a duniya, bai san wane ne wanda yake son turarensa ba, waye kuma baya son turarensa ba, kuma shi gashi yana so ya sai turarensa wa mutumin da yake so da sai turarensa. To wannan mutumin a shawarce me zai yi? Mu je chat box mu rubuta mana, in kai ne a shawarce me za ka yi? Ga dai turarenka, kana so ka yi me ka sai da shi, to wani dabara za ka yi, me za ka yi? Ina so mutane a chat box su faɗa min idan kai ne me za ka yi, inda ana jina.
Za ka faɗa mun shin za ka haƙura da sayarwa ne, ko kuma za ka sa kowa dole sai ya siya, ko kuma me za ka yi? A misali, ina so da Allah mu chat box mu rubuta ga abin da zan yi idan ni ne. Da fatan ana tare da ni, dan har yanzu ban ga wani ya yi rubutu a chat box ɗin ba. Da fatan yana tare da ni. Ana tare da ni? Ina jiran amsa. Israel, Elite Israel, you say eh, ana ji. Zan nuna wa kowa zai samu wanda yake so a ra'ayina. Aha, can't see the screen. Vicky, I can see my screen myself. Maybe check your login and log out and login. Zan tallata turare na da fa'idarsa. Thank you. So ina so more people su ban misalin me za su yi. Mana su ne kadai dinga magana, wasu ma suna contributing saboda abin ya fi ba da ma'ana. Idan kai ne, me za ka yi? A sauwaƙe, wani ce zan nuna kowa, wani ce zan tallata wa kowa har na samu mai son. Thank you very much, Hamisu Iliya da kuma Don da Aliyu Jibrin. Wannan mai turaren da yake bai san wane ne yake sa turarensa ba da waye bai sa turarensa ba, kawai sai nuna kowa. Duk wanda ya gani sai ce ga turare na. Bi ma'ana tun a zuciyarsa ya san cewa wala Allah ko wannan yana so, wala Allah kuma baya so. Amma muddin ban nuna masa wannan turaren nawa ba, ba zan san cewa shin yana so ko baya so ba. Saboda haka idan ina so in samu abin da nake so na kwastomomi a kasuwanci na, sai na nuna wa kowa. Da niyyar cewa ina so in nuna wa wanda yake so ya siya, amma kuma tun da ban sani ba kuma ba a rubuta a goshi, sai nuna wa kowa. Saboda haka dole wannan mutumin ya san idan wani ya ce ba zan siya ba, ba zai fushi ba, ya ce bai sa baka siya ba. Dama ko zai sa a cikin ransa cewa to dama wannan mutum yana cikin jerin wa'anda ba sa son turaren mai, simple. Ko kuma wanda bai buƙatar turaren mai sai wuce. Amma ba zai bari ran shi fushi ya ce me yasa baka sai kayana ba, kaza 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 kaza, wannan sauransu, dama kai baka so na, duk ba wannan. So ka cire wani emotion daga ɓangaren gaita. Haka ma kasuwancin me yake so muke mu san wasu mutane ne Allah ya ba su irin zuciya da kuma fahimtar cewa wannan kasuwancin zai taimake su, kuma zai taimake wasu nasu, kuma za su yi da wurin taimakon mutane da al'umma gaba ɗaya. Amma kuma ba mu sani ba tunda ba a rubuta a goshi, sai muka nuna kowa ya ga damar. So dan wani ya ce ba zan yi ba, ko kuma ya faɗi kalma mara daɗi, hakan bai sa in yi fushi ba, in ce na jawo shi ba zan yi wannan abun ba. Na san cewa wannan mutum yana cikin jerin waɗanda ba sa son turaren mai, sun fi turaren fesawa, simple. Number one. Na biyu aka ce maka be yourself, ka zama kanka. Abin da ake nufi da be yourself, kada ka yi abin da zai nuna cewa kamar ba kai ba ne ba, ko kuma ka dinga kakale, ko kuma ka dinga faɗa abin da kai ba gaskiya ba ne ba. Ka faɗi iya gaskiyar abin da ya kamata ya tabbata a kanka. Misali, idan wasu suna making calls, wani mutum zaka ga sanda yake making calls, dan an ce kada ka yi magana mara daɗi, sai dinga make murya, ko kuma an ce kai calls, sai dinga faɗin abin da ba ma haka ba ne ba. An fahimci me nake nufi? So idan za ka yi call, ka tabbata kana cikin me yanayi na me faɗin gaskiya, kuma kana cikin yanayi na kai ne dai kai, kaka yi abin da ba kai ne ba. Kada ka masa wani kakale, ko kuma ka yi wani kirkire wani abu kawai dan saboda kana so ya zama cewa me ya joining, sai ka yi kirkira abin da ba wannan haka yake ba, ba daidai ba ne ba. Sai ka ce maka me, bring in some passion. Kuma me idan kana yi, ka dinga yin abin da karsashi da shauƙin abin da sha'awar abin, ko ba gaskiya ba ne ba. So idan ina gayyatar mutane, ya danganta da irin da ke gayyata, ko ina yi a call ne, ko ina yi a baki ne, ko ina na zo gayyata ka a gida. So idan ina kiran ka, daga inda kake jin murya na, ka san cewa akwai shauƙin abu a zuciyata. Hello, assalamu alaikum, tashi lafiya, masha Allah. To suna na kaza kaza kaza, ina kiran ka daga wuri. So abin da ya faru, ina son gayyace ka taron da za mu yi na guri kaza. Sai daga da inda kake jin murya, ka san cewa wannan mutumin passion da yake cikin maganar ka akwai confidence, akwai karsashi, akwai sha'awa abun, akwai zuciya a cikin abin nan. So ka zama me, bring in some passion. Sai ka ce maka me, have a strong posture. Strong posture. Posture ana magana kan me yanayin da kake a lokacin da kake kira. Idan kana gayyata mutane kuma kana cikin wani yanayi wanda ba shi da kyau, ba zai yi ba. Amma idan cewa mai posture ɗinka, yanayinka a gurin yana da ƙarfi.
A misali, ga wanda suke yin kira ta waya, maybe kana gayyata abokinka ta waya, kuma misali kuma kana kwance da ciki, muryarka dole muryarka zai bi yanayinka. Amma a misali, idan ina kiran abokina, ina so in gayyace shi, kuma sun tashi ina waya, daga jin yadda yake murya na zai san cewa wannan yana cikin posture mai ƙarfi. So have a strong posture, ka samu mai yanayi wanda ke da ƙarfi a yayin da za ka yi wannan gayyata. So duk wannan na wani akan mai zuciya ne idan kuka lura, ko ba gaskiya ba ne ba? So wannan kenan. Kada mu je gaba saboda lokaci. Sai aka ce eight step to a professional invitation. Akwai mai ka'idoji guda takwas ko ka'idoji guda takwas zai mai baka mai damar kai gayyata a kware. Na farko shine mai be in a hurry. Idan za ka yi kira na gayyata, ka yi shi cikin gaggawa. Kada ka bari ka kira mutum kuma kana gayyata shi kuma kana dogon turanci ko kuma kana dogon labari. Misali, zan gayyaci abokina kamar big announcement, na tabbata mun yi mana big announcement kwanakin baya, kuma na kira shi, "Hello, assalamu alaikum abokina, ya kake? Ya lafiya? Ya school? To ya kake? Ya wannan budurwar taka? Kun yi aure? To masha Allah." So ai da zama kafin in fara masa magani sai ma mun 30 muna yin hirar duniya. Sai ce masa, "To ina so in gayyace ka wani taro ne ko kuma wani gurin kasuwancin mu na guri kaza." To me ake yi? A ai ba zan maka bayani ba saboda ban da lokaci. Tun da ba zan ban da lokaci ba sai yanzu. So amma akwai yanayin da zan kira ka, "Hello abokina, an tashi lafiya? Masha Allah, kake ya yau? Ina jika. To ka san menene? Dama na kira ka tambaye ka ne." Daga jin yadda nake saurin ba dogo ba na so mu tsaya hira hira duniya ko so nake in faɗa masa abin da ya sa na kira sa, ya san cewa ina cikin gaggawa. To zai san cewa abin nan yana da muhimmanci. Zai san ma na kira shi ne saboda abin nan, ba wai na kira mu gaisa ba ne ko sai tana da abin. A dama musamman na kira shi ne saboda wannan zancen, saboda ka yasa akwai abu akwai muhimmanci. Na biyu, compliment the prospect. Ka kira mutum, ko ka san shi ko baka san shi ba, maybe third party call ne ko big announcement ne, compliment them. Yawanci muna so mu kira amma muna yin kuskure. Ka kira mutumin da baka sani ba saboda third party call ne, wani ne baka namba ka kira sa, kana kira sa, "Hello, assalamu alaikum." "Alaikum salam. Da Allah ina magana da Malam Usman?" Is ba a nan ba compliment. Me zai ce maka? Kai wane ne? Abin da zai fara faɗa ma kenan, wa kake nema? So amma imagine ka kira mutum, "Hello, assalamu alaikum." "Wa alaikum salam, barka Alhaji, ina kwana? Lafiya, an tashi lafiya? Ya family? Masha Allah. So da farko suna na Umar Faruk, ina kira ka daga guri kaza." Na fa kira shi, na compliment ɗinsa, na faɗa masa ni wane ne, wane kira shi, kuma daga gida na kira shi, kafin in tambaye shi, da fatan ina magana da malam kaza. So akwai compliment a cikin wannan yanayi. Kamar ka kira mutum ma a cikin gaggawar, amma ka tambaye shi, "To ya sanyi kuma?" Ya sanyi, alhamdulillah. So masha Allah. So make sure you compliment them. Number three, make the invitation. Ka gayyace su din. So ina so in gayyace ka guri kaza, ka tabbata mai kada ka gaba surutun kuma ka shiru. A'a, make the invitation, ka tabbata ka sa musu sanda za su zo, ka faɗa musu za ka zo, eh zan zo. Step four, ka using if I will you. System ne da zai ba mutum dama ya faɗa ma gaskiya. A misali, ina ce if I give you a chance to come, will you come? Idan na baka dama ka zo, shin za ka zo? Idan na aje maka da kujera, shin za ka zo? Ka dinga using tambayan nan duk sanda kake invitation. Kada ka invitation kawai kai tsaye. Ka tambaye su. To dama na kira ka ne in ji idan na baka dama zuwa, za ka zo? Zai ce maka eh, a'a. So in da zaka invitation, ka tabbata kana using wannan formula ɗin ta mai if I will you, if I give you a chance, will you come? If I give you a slot, will you attend? Idan na baka dama, za ka zo? In na aje maka kujera, za ka zo? In na tura maka bidiyo, za ka kalla? Duk irin abubuwan nan suna da muhimmanci. Tambaya ce wanda zai sa mutumin cikin wani na dole sai ya ansa maka, dole sai ya baka dama cewa eh, ya kamata na zo. Step 5, first confirmation, get the time commitment. Aka ce a step na biyar, ka tabbata kun saka time da zai zo. A yi confirming, to yaushe ne zaka zo, saboda ƙarfe kaza da kaza zuwa kaza, ko kuma ƙarfe kaza zuwa kaza. Kada ka ce masa zaka zo gobe, zan zo gobe, to Allah kai mu gobe. Zai iya zuwa maka gobe a yanayin da kai kuma baka zama ready ba, ko kuma ma maybe sai can yamma zai tuna. Amma duk sanda aka ce an yi confirming time, to abin zai ba da mai muhimmanci. Step 5, first confirmation, get the time commitment. Ya faɗa maka time ɗin da zai samu damar zuwa. Step 6, second confirmation, confirm the time again. Na wata dabara ce da Eric Worre ya kamar create nan wurin da zai sa mutum ya kamar ya kulle kansa. Saboda wani lokacin idan mutum ya ce maka zan zo ƙarfe 10:30, so Allah ya kai mu. So amma imagine na ce idan na baka damar ka zo a ranar Litinin, shin za ka samu damar zuwa? Eh, zan samu damar zuwa.
So a ƙarfe nawa ne kake ganin za ka samu damar zuwa? Yake to zan zo ƙarfe 8:30. Okay, kana ganin ƙarfe 8:30 ya maka? Eh, 8:30 ya maka. Kamar sau biyu faɗa kenan. So confirm for the first time, confirm for the second time. Na farko sai ya ce ƙarfe nawa za ka iya zuwa? Zan zo ƙarfe 10:30. Ya faɗa for the first time, ya confirm. Okay, so kana nufin cewa ƙarfe 10:30 shine lokacin da ya maka, tabbas za ka iya zuwa? Me zai ce maka? Eh, tabbas zan iya zuwa. Duk sanda mutum ya faɗa abu sau biyu, kamar kana sa ya na to wannan ba so yake ya sa wa dole ya zo ƙarfe 7 ta 10 ɗin nan. So abin da matuƙar muhimmanci a ɓangaren na mai invitation. Step 7, third confirmation, schedule the next call. Bi ma'ana yanzu ya ce zan zo ran Monday da ƙarfe 10. A misali yau muna yau Laraba ko? Sai in ce masa to idan na kira ka ranar Lahadi dan in tuna maka cewa shin za ka zo, babu laifi? A misali ina so in kira shi in tuna masa cewa to babu laifi in kira ka ranar Lahadi dan in tuna maka in case ka manta? Eh, zai ce eh, babu laifi ka kira da Lahadi. Eh, na san ma ba zan manta ba, amma dai ka kira ni. Duk kana so kai confirming zuwansa ne saboda me? Ya san cewa ya kamata kai halatta abin nan. Step 8, kashe wayarka. Get off the phone. Idan ka bi wannan tsarin, da wuya kai ka gayyaci mutum kuma ka ce mutum bai zo ba. Ka kira shi kuma kana cin gaggawa, ka yi compliment ɗinsa. Na uku, ka yi kuma gayyace shi, ka masa tsarin mai idan na baka dama za ka zo? Eh, zan zo. Step 5, ƙarfe nawa za ka samu dama zuwa? Eh, zan samu zuwa ƙarfe 10:30. Step 6, tabbas ƙarfe 10:30 za ka samu dama zuwa kenan? Eh, zan samu dama zuwa kenan, masha Allah. To shi step 7, idan na kira ka ranar Lahadi da ƙarfe kaza dan in tuna maka cewa ranar ƙarfe 10 za ka samu dama zuwa, hakan babu laifi ba ne ba? Zai ce eh, hakan ba laifi ba ne ba. To sai da anjima, ka shawai ka bam. See, these are the eight steps to a professional calls. Duk calls ɗin da ya miss ɗaya daga cikin abin nan, ana samu dace, akwai ƙalubale. Wannan kenan. Tom, za mu je a chapter 6, presenting the opportunity or product. Gabatar da damar ko kuma kayayyakin kasuwancinmu. So kuma a haɗe muke yin su, gabatarwa da kasuwancinmu. Sai aka ce maka me? The evolution of becoming a presenter. Tsarin da muke bi domin zama presenter shine na farko shine me? Idan za ka zama presenter na farko, idan kana so ka zama mutumin da zai iya gabatar da kasuwancin nan ba wannan mutumin, ka nuna masa damar. Na farko sai aka ce maka me? Learning your story. Tabbata ka san ma kai kanka labarin ka a kasuwancin. That means mutumin da ba shi da labari a kasuwancin da kaga bai kamata ya zama mai presenter ba. Mutumin da bai wani ci nasara a kasuwancin ba. Saboda idan baka da ma wani labarin da zaka bayar da zai sa mutum ya ji wani shauki ko kuma ya ji wani karsashin cewa kai, wannan mutumin ya san me yake a wannan gurin. To kaga bai kamata ma ka zama mai gabatarwa ba. To na farko zaka ce maka me? Learning your story. Ka zauna kai tunanin idan ka zauna za ka gabatar, wani irin labari naka za ka ba mutanenka, kuma labari ya zama labari na gaskiya. Bi ma'ana, ya ka shigo kasuwancin nan, ya ka kasuwancin, ya kake da, yanzu ya kake, ya kasuwancin ya canja maka rayuwarka. Kana da story ko baka da story? Number two, learning the standard opportunity presentation. Ka fahimci shi kanshi tsarin kasuwancin yadda yake ɗakin ɗakin da kuma yadda ake gabatar da kasuwancin shi ma ɗakin ɗakin. Idan baka iya ba, ƙalubale ne. Sai aka ce maka three, learning the different presentation. Kuma ka iya gabatarwa daban-daban. Ya ake gabatar da na farko, yake gabatar da na biyu, yake gabatar da na uku. A misali sai maka yi a nan wasu sai ya ake make introduction ko during meeting, conclusion, ya ake present product, ya ake presenting opportunity din, ya ake presenting kasuwancin, ya ake presenting matching bonus, ya ake presenting komai, duk ya zaka gabatar da su. Duk abubuwan wanda muhimmanci sa da muhimmancin kai ma me ka koye su, shin ka iya su ko baka iya su ba? Su zaka ce maka me? Storytelling game da labaran. In zaka ba da labarin ka, me ake so ka bayar shine me? Na farko, me your background, daga ya kake da. Two, the things you didn't like about your background. Kuma yadda kake da, wani ƙalubale kai face musu, abubuwa ne wanda ba ka son su a yadda kake a da kafin wannan kasuwancin ya baka abin da kake so na rayuwa. Shi sa nake ce muku, mutumin da bai ci wata nasara a kasuwancin nan ba, ba a so mai fara gabatarwa. Sai mutumin da ya fara cin nasara.
Saboda wanda yake nema ya za ya bayar? Bayan za a mutumin da yake nema ya bayar, sai mutumin da ya samu shine zai iya bayarwa. Idan baka samu ba ka iya bayarwa ba, idan baka san ba za ka iya bayarwa ba. Ɗalibi zai koyar da malami ba. So wannan kenan. Number three, network marketing on your company came to the rescue. Ta ya ka zo ma ka ga wannan kasuwancin? Ta ya zo, ta ya ka gan shi ma? Number four, your result or how you feel about your future. Me ka samu kuma na nasara kasuwancin, kuma nan gaba a ya kake ganin kanka? Shi ne labarin da zaka bayar. Wani duk mutumin da ya ji labarin nan kuma sai cewa labarin nan kuma gaskiya ne. Wasu mutane idan sun zo labarin su sai su dinga haɗa abin da ba gaskiya ba ne ba. Kuma ba daidai ba ne ba, kana kasuwancin ka ne. Sai ka ba labarin ka faɗi gaskiya a wuce gurin. So wannan kenan. Lokaci ba zai ban dama in yi bayani da yawa ba. Sai kuma me? Advice on the skill. Shawara za a baka kan skill me? Akan skill number one, when you are prospecting, you are the messenger, not the message. Get yourself out of the way and use a third party tool. Idan kana gabatar da wani kasuwancin, ba kai ne saƙon ba, kai ne mai isa da saƙon. Sometimes mutane suna kuskure idan suna gabatar da bayanan sai su dinga amfani da su. Ai ka gani zan baka damar kaza, ai ka gani zan sa kai kaza, ni zan ce kai kaza, ni ɗin da kuka gani Allah ya ban kaza, ni ɗin nan wannan gurin so nake in taimaka maka ka samu kuɗi kaza. Kana kamar ta'allaka shi kasuwancin a karan kanka, wanda ba daidai ba ne ba. Idan kana gabatar da kasuwancin nan, ya zama cewa kamar kai ɗan saƙo ne, kamar kai ma shiga fa kai ka samu, saboda haka ku ma za ku samu abin da na samu idan kuka shiga. So ka san yadda za ka iya magana. Wasu mutane ba su iya magana ba, ko ka ji zaɓar wanda za ka zaɓa kana gabatarwa, to zan zaɓi mutum guda uku ko mutane guda uku zan ba su. Kamar da ka ce an ban dama a zaɓi mutum guda uku, duk ma'ana kamar kai mai saƙo ne. So ke san cewa mai idan kana gabatar da kasuwancin nan, ka san cewa ba kai ne saƙon ba, kai dai kai ne mai isa da mai saƙon, simple. So ka san da wannan, kai ne mai isa da saƙon. Number two, learn to tell your story in a way that you will make the prospect curious to hear more. Ka san da yadda za ka ba da labarinka, yadda za ka yi creating wani abu da zai ba mutumin shauƙi da kuma damuwar ina so in san ya abin nan ya ƙare. So labarin ka zama labari ne mai jan hankali. Muna cewa labarin ka zama emotional. Abin da zai sa mutane su ga cewa kai Allah suna tausaya maka. Kuma ka samu labarin mai gaskiya, kuma labarin ka zama ɗan ɗan kai labari dogo ka zo ka zama da dogon turanci. So za ka ba da labarin ka yadda ka samu sa ka zo nan, kai ɗan ƙaramin labari, amma labarin da zai sa mutum ya janyo hankalinsa. Da ina aiki a guri kaza kuma na samu kaina an kore ni kuma ban ji daɗi ba, kuma ga yanayi na gida. Daga wannan kasuwancin, daga jin wannan mutum da sai ce to wannan mutumin kamar fim ne, to ya ya kare, ka zama sabon Ali Nuhu. Number three, when it comes to presenting in front of a group of people, present is like when you are prepared, it's fun. Ka ce idan za ka gabatar a gaban mutane, ka tabbata ka shirya, saboda idan ka shirya to kamar wasa ne. Amma za ka gabatar da kasuwancinka a gaban mutane, baka ma je ka zauna ka shirya ba, kawai ka zo katsam, to ka turo kanka maci. Wannan kenan. Za mu je kan game shi chapter 7 din shine mai follow up, bibiya. Dama ya magana kan bibiya. Concept 1, follow up is doing what you said you will do. Shine ka bibiye mutane, ka yi abin da ya kamata ka yi. Na follow up shine bibiya. Bacin ka gama yin masu bayanan kasuwancin, ka gama gabatarwa, sun ji, sun gama. Sai ka me? Sai ka bibiye su, ka ji ra'ayinsu, kuma ka ji me suka fahimta dan su fara kasuwancin nan. Shine abin da ke nufi da bibiya. So abin da ka faɗa a kasuwancin nan, shi za ka yi yanzu ta hanyar su masu yi. Concept 2, exposure. The only reason to have an exposure is to set the next explosion. Bi ma'ana, kasancewa duk sanda ka nuna mutum dama, burinka shine mai ka ƙara nuna masa wata damar a nan gaba, ko kuma mai wannan damar ta zama masa wani sila na samun wani nasara a rayuwarsa. To abin da ke nufi ne da concept ɗin nan, so exposure kamar ka buɗe masa damar saboda ka yi amfani da damar don ya kai kansa ga nasara nan gaba. Concept 3, it takes an average of 4 to 6 exposure for the average person to register. Kuma kasancewa dan mutum ya ga maka sau ɗaya Ba wai shi kenan zai shiga ba. Wani mutumin ma kafin ya shiga sai ya ga damar su ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kai, wani mutum ma sai ya ga damar su shida kafin ya fahimci abin da zai fahimta. Sai aka ce abin da ya sa ake nuna mutum dama a chapter concept 2, saboda ka nuna mai dama don wannan damar ta kai shi ga wani ganin damar a nan gaba. Saboda haka wani in ya ga damar sai ka ga damar. Akwai sanda a misali mutum ya zo presentation, saka bai join ba, sai zo QSD, saka bai join ba, sai zo team training, sai bai join ba, sai ka ƙara masa presentation, ka ƙara masa bayani, kai kai kai. Follow up kuma ba dole sai ya kai wannan. Akwai sanda mutum bacin an gama presentation, an gama bayanan, sai ka zo kana masa bayani a takarda, ka rubuta masa kashi ga abin ga abin, kana masa ƙarin bayani. Wannan ƙarin bayanin da kake masa shine bibiya. Wani sai ka gama masa wannan ƙarin bayanin sannan ma zai gane kuma sannan ya join. Ana gane me nake nufi ba? Concept 4, condense, choke the exposure, testifiers, upline meetings. Yanzu ka san cewa me bacin mutum ya ji a bayananmu, ya kamata me ya ƙara ganin wasu abubuwa. A misali, ya zo meeting ɗinmu, sa meeting, maybe kaɗa shi da wani, wani ya zo ya testify ya ce ni ma gashi na ga abin kuma yana yi, na fahimce shi. Abubuwa da yawa, bi ma'ana exposure bayan exposure, gabatarwa bayan gabatarwa, ka dinga bibiye shi kana nuna masa abin da ka nuna masa. Misali, musamman ma ka nuna masa wani wanda zai ce masa ni ma beneficiary ne, ga abin da na nasara, ga ma irin alatina, ga nasarori na, ga ni ga ni ga ni ga da sauransu. So duk wani abu suna da muhimmanci a cikin bibiya. Na biyar, concept 5, question and answer. Duk cikin bibiya ka tabbata kai mutum ne mai tambaya da ansa. Saboda a ba ma sun yi tambaya, kuma ba su yin tambaya saboda crowd ne. Saboda haka kana so tun da crowd ne, ya kamata wani sai tashi tambayar da zai ja lokaci, wani kuma so yake tafi saboda wani ba shi da wani tambayar. To amma ta sanda ka zo za ka bibiye mutum, maybe da kai sai shi, to ka tabbata ka tambaye shi, to me tambaya ka? Na tabbata tun da baka kama damar na yanzu ba, tabbas akwai abin da baka gane ba, amma me tambaye ka? Tambaye ni. To dama ni gaskiya ban gane, an ce wannan kayan wai dole sai mu sayar da kayan. Ya tambaye ka, an samar da ansarsa, zai sa ya join. To da cikin bibiya ka zama mutum wanda kana ba su damar su yi tambaya. So kada ka bari mutum idan ya zo kasuwancinka ya ji presentation, bi an gabatar kuma an gama, ko ka ce tafi cikin, kira shi, bibiye shi, ka ji menene abin da ya fahimta, me abin da bai fahimta ba, me abin da ya ji, me abin da bai ji ba, me abin da ya gane, me abin da bai gane ba, me zai iya, me ba zai iya ba. Duk ka ji kuma ka tambaye shi tambaya ciki. Wannan kenan. So sai aka ce maka me? Limitation for prospect, why they don't register. Akwai dalilan da yasa ma mutane ba sa joining. Dalilin sun rabu gida biyu, kuma kowanne yana da yaya. Na farko shi aka ce maka me? Limiting belief in themselves. Na biyu, limiting belief in the company. Shin in ma bai fahimci shi kasuwancin ba, ko kuma daga kansa bai gane cewa zai iya abin nan ba. Shi na farko, limiting belief in themselves. Yana ganin cewa kamar shi ne ba zai iya ba, bai da kansa cewa zai iya ba. Na biyu kuma bai da limiting belief in the company, gani shi kamar kamfanin ne ba suke da kuskure. A misali sai ka ce, ya me yasa baka join ba? Sai cika Allah ba ni da kuɗi. That means limiting belief from himself. Kamar yana ganin cewa the problem ba da kamfanin ba ne ba, na da kamfanin yana aiki, amma ni ne ba zan iya biyan kuɗi ba. To kaga wannan problem ne mai sauƙi. Kuɗi ne baka da shi, shine ka da matsalar ka. Ai kuɗi ba matsala bace ba, ai kuɗi ne masa aiki. Ba wanda ke da kuɗi, Allah ne ke ba da kuɗi idan ka neme su. So yanzu ya za mu bi domin muga cewa me ka samu kai kasuwancin nan, ko da biyan kuɗin ka kaɗan kaɗan ko something like that dai. To me yasa baka yi ba? Wallahi ni time ne ya mun kaɗan. Limiting belief in himself. Amma ka tambaye shi misali, to ya aka yi baka yi joining ba? Sai ce maka ai ni ka gane irin wannan abubuwan naku, a ce wai sai ka kayan da za a baka, ni ban gane ba wani irin kaya ne, kada in je in sa kuɗi na kuma. That means shi zai iya, amma na ganin cewa anya wannan kamfanin zai iya ban abin da kamata ya bani, kamar bai believing da kamfanin ba. So wannan kenan. So duk inda ya bullo, kai kuma kamata ya ka fahimci kasuwancinka, ka ba shi ansa yadda ya kamata. So wannan kenan. Sai kuma chapter 8 ko Helping your prospect become distributors. Ya za a yi ka aiki da mutanenka su zama mai distributors? Prospect become distributor. Prospect wanda kake nuna damar su zama distributor. Distributor su ne wanda kamar partners a yanzu wanda suka join kasuwancinka. Ta yaya za ka bi kai closing mutum, ka nuna masa mai ƙofar da zai buɗe don ya shiga wannan kasuwancin, kuma ka tabbata ya je ya buɗe ya shiga kasuwancin nan? Number one, arm yourself with knowledge, account details, question and answers. Na farko, kafin kai wannan ma, ka tabbata kana da mai ilimin abin yadda ya kamata. Na biyu, ban ga dalilin da yasa mutum zai close down, kana close down, kana mai nuna mai damar, kuma baka shirya akan nan ba hannunka. Ko ba sai ba ne ba. An yi shirin fada ba bindiga, ai kuskure ne. An yi shirin koyarwa ba allo ba biro. An yi shirin aure ba sadaki, ai ba zai yi ba, ko ba gaskiya ba ne ba? So arm yourself with knowledge. Ka tabbata ka shirya kanka me da ilimin kasuwancin. Kafin ka iya close down, sai ka da ilimin kasuwanci, saboda baraka ce mutane Allah ya ba su baiwa da basira, wasu mutanen sun fi ka ilimi. So wani ima wata tambayar, idan baka da ilimin abun, kai kanka sai ka fara tambayar shi ma, to ni kawai shi ni ai na ga kamar kafi ni ilimi ma wannan abun. Ba wai ya fi ka ilimi ne ba, kawai akwai mutanen da Allah ya ba su mai nutsuwa da kuma tunani da zai ma tambayar da kai kanka sai ka fara tunanin wannan me zai ce masa, to da kai ma baka san abin da kake yi ba. Kamar a makaranta ne, so da yawa akwai ɗalibin da zaka Allah ya bashi baiwar da sai ya tambaya malamin tambayar da malamin ba ta ansawa. Ba wai dan malamin ba shi da ilimi ba, amma bai kan shi kanshi bai ma san abin da ya kamata ya yi ba, bai samu ilimin wannan fannin da wannan ya tambaye sa ba. So wani lokacin idan ka gabatar da kasuwanci ka kuma kana wa mutum close down, kana nuna mai damar da zai shiga kasuwancin, ganin yake kamar ka fi sanin komai. Amma mutumin da Allah ya ba su basira da kaifin basira da tunani da hankali da nutsuwa da ilimi na rayuwa, wasu mutane in wani yama wata tambayar ma sai ka rasa mata ina ka ansa masa. Ka shirya kanka da ilimi. Na biyu, account details. Za ka yi mutum bayani, ka tabbata account details ka yana hannunka. Number two, question and answer. Kuma ka shirya wannan mutumin dole zai ma tambaya, ka shirya za ka ansa mai tambayar nan. Two, have tools in case of presentation, testimonies, videos, proof that they help close down. Bi ma'ana, idan za ka yi mutum close down, musamman a wayarka, ka tabbata kana da abubuwa daban-daban. Misali, kana da slide na presentation. It's important. Musamman kana da irin videos da suke ɗin kamar video na Feed the Family haka. It's good. Kamar hotunan mu da muka saka, irin na hotunan su Obasanjo da dignitaries. Nuna masa hotunan product kana da su. Bi ma'ana, ka tabbata kana da tools. Saboda wani zai iya ma tambaya, to wannan kayan naku me halaccin su? Sai ka rasa me za ka faɗa masa. Sai ka ce kayan halattattu ne. Ya halal verified. Bara ka ga hoton su, sai ka ɗauki hoton, sai ka nuna masa inda aka rubuta tambarin ne na halal certificate. Ba ka da shi, sai ka fara kama kame, ka ce musu ai a jikin kayan akwai zanen halal. Mu gani, ai ba da shi. Ka siya za a nuna maka. Duk wanda zai dinga kallon ka masa, a'a, har nuna mun mana gani. A kasuwancin suka ce, sai a misali kai yaro ne kana masa bayani, sai kasuwancin na yara ne. Suka ce ba yara ba ne, da ko video na masa hoton su me shugabanninmu, ya ga leader YS, ya ga leader Elite, ya ga su Momeri, ya ga su Dr. Hussaini, ya ga manyan mutane kasu Babu Tijjani. Ok, a ashe abin na kowa ne. Idan kuma kai mai maybe kai dattijo ne, kana yaro bayanai, yaron zai ce to ai abu na tsofaffi ne. Ɗauki hotonka, fara nuna masa yara ya gani, sai ce ga wannan ma abin da ya samu. Bi ma'ana, ka tabbata za ka yi close down, ka sa kana da tools ɗin kasuwancin, kana da abubuwa, videos, kana da testimonies, kana da proof, kana da product zahiri, kana da abubuwa ready. Sai ka ce integrity and good posture. Zama mutum nagari kuma kana cikin yanayi mai aminci, yanayi mai kyau. Good posture. So integrity, kuma ka zama mutum nagari, saboda kasuwancin nan mutum mai mu'amala zai yana samun riba sosai. Ba ko da baka mutane, amma Allah ya sa kana da mu'amala mai kyau, za ka samu mutane da yawa. To wani mutumin mu'amala ka zai duba da kuma irin yanayi na biyayya da kuma nutsuwa da kuma kamala da kuma yadda kake treating mutane, zai sa ya fahimce ka. Sai ka ce people don't care how much you know, they want to know how much you care. Ba su damu da tattara ilimin ka ba, duk da kana da ilimin, amma bacin ilimin, shin kuma kana da nagarta da kuma aminci? Ba kawai ilimin ba, kuma mutum da suna tara ilimin gashi sun iya, amma saboda kamar, I'm sorry to say, kamar wani mutum ne mai kamar ji da kai haka, Kun ga bai kamata ba. Wani mutum kuma mutum ne mai yanayin sa ba shi da kyau. To kamar ni da nake ga misali saurayi haka, sai yanzu ina wa mutumin da ya haife ni ma bayani, amma kuma saboda ina da ilimin sai in dinga masa magana kai tsaye katsai katsai, ko ina faɗa masa magana mara daɗi. Kuma ai bai dace ba, saboda wannan mutumin ko mun ba ne ya girme ni. Shin ni mutum ne mai mu'amala? Idan ina wa mutumin da ya fi ni shekaru bayani saboda sai kasuwanci na, a ya rage masa magana, ko ina masa magana ne kamar ƙanina, ko dan kawai Allah ya sa ya zo kan kujera ta ko na kawai sai dinga faɗa masa duk abin da zo baki na. Ban da kuɗi, ba na da kuɗi, kawai ka zo ka biya. Kun ga duk wannan ai ba zai sa mutum ya biya ba. To dole sai kaga mutumin da yake da kyakkyawan mu'amala, integrity, nagarta, ko ba gaskiya ba ne ba? So wannan duk suna daga cikin abubuwan da za ka same su kafin ka zama mutumin da yake close down, bi ma'ana mutumin da za ka sa mutum ya shiga kasuwancin. Saboda I promise you, na kwalƙon akwai mutane da yawa da za su shiga ba wai dan iya ilimin ka ba, duk ilimin ka bai dame su ba, saboda wani mutum ya fi ka ilimi. Amma me, shin bacin ilimin kana da tools din? Da abin tambaya kan nuna kan nuna mun mutum ne kai mai mu'amala, shin ka ma shirya kan noma ɗinka? Na ce to ba za in biya. Yake to ya shi ka masa bayani, to zan biya, ina kan ba kana fara nema, to bara in dubo wallahi ban wannan ina kan sai zai ce annabi ma shi annabi bai shi kasuwanci ba ma, ya already for business. So wannan kenan. So ya kamata mutum ya san da cewa idan za ka yi close down, dole wannan fundamentals sai kana da su, dole wannan abubuwan sai kana da su a taƙaice. So domin ƙarin bayani, ka tabbata ka sayi littafin GoPro ɗinka, domin kamar wannan kamar wani ɗin summary ne muke yin sa, amma an ka karanta littafin za ka samu more details na wannan bayanan, yadda ake invitation, gayyata kenan, yadda ake presentation, gabatar da kasuwancin, yadda ake mai follow up, ya kai bibiye mutum, sai kuma na wurin da ake mai close down, inda ka sa mutum ya shiga kasuwancin ka da sauransu. So kuma daɗin littafin shine mai akwai kala biyu, mai turanci akwai kuma na Hausa. Idan kana son turanci za ka samu leader ka, ka tambaye shi ina son samu littafin da turanci dan in karanta in details. Idan kana so ka samu na Hausa, akwai Baba Tijjani, Allah masa albarka, ya samu dama ya fassara littafin daga farko har ƙarshe zuwa yaren na Hausa ga mutumin da ya ce na kusan na Hausa. Kenan ka sayi shi karantawa da yaren ka na Hausa domin ka fi fahimce shi. Wannan kenan. So a wannan gabar muna da me a announcement ɗinmu da za mu yi, wanda na farko shine me, amma kafin je ɓangaren announcement, at least da ya kamata dai a yaba min game da abin da na yi. Idan abin da na yi at least na ɗan yi ƙoƙari, kuma an ɗan fahimci ko kuma an fahimci abin da muke so mu gabatar a yau ɗin nan insha Allah, to zan zo a ji chat box faɗa mun cewa mun fahimci abin da ake gabatarwa insha Allah. Mun fahimci abin da ake gabatarwa. A je chat box a ce mun fahimci a wannan abin da aka gabatar a yau ɗin nan insha Allah. Da Allah a je chat box a ce mun fahimta. Sai godiya, mun fahimci ka sosai, alhamdulillah. Amfanin ilimi ake shi, mun fahimta. At least kafin ma in sanarwar mun san cewa Allah ya ƙara, alhamdulillah, mun fahimta, muna godiya, mun fahimta abin da ake gabatarwa. To alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah. So a wannan gabar akwai me abubuwa da zan sanar mana masu mahimmanci. Bari mu duba mana su yanzu nan. So na farko, the good news is, kamar yadda an faɗa, za ka maimaitawa shine a yanzu za ka iya samun tikitinka na Emerge. Ga mutumin da yake nan gurin sabo ne, Emerge wani taro ne da za mu mai matuƙar muhimmanci wanda muna kiransa retreat. Duk shekara muna yin sa saboda amfaninsa da kuma muhimmancinsa, wanda muna taruwa mu je mu sami ilimi domin ƙara mai bunƙasa kasuwancinmu. Muna yin sa ne a Abuja, tun da nan headquarter da mu take. Taron ne za a yi shi ne ana son a iya team ɗinmu mutum 8,000 saboda amfaninsa da darajarsa. So kada ka bari a yi wannan taron babu kai for no reason.
Ko ma me excuse ɗinka, wannan excuse ɗin ya zama dalilinka. Daɗin da nake ji shine me? Yawancin mutane akwai mutum kala biyu. Wani mutum zai using excuse a matsayin abin da sa ya zuwa, wani mutum zai using a matsayin abin da sa ya je. Wani zai ce maka, ai ni ba ni da kuɗin mota da zan iya zuwa, shi sa ban iya zuwa ba. Wani kuma zai ce maka, to ai ni ba ni da kuɗi, shi sa nake so in je saboda Allah ya bani kuɗin da zan dinga samu nan gaba. Saboda tun da bani da kuɗi, ai ni ne kamata in je saboda in samu ilimin da zan dinga samun kuɗi. Wani zai maka, zan je saboda bani da time, ba zan je ba, sorry kai, ba zan je ba saboda bani da time, gaskiya ba zan iya zuwa ba. Wani zai ce maka, gaskiya bani da time, shi yasa nake so in je saboda in koyi yadda zan dinga samun time. Wani ce min, ai ni ina da 'ya'ya guda uku, kuma gaskiya ba zan tafi in basu ba saboda in babu ni akwai damuwa. Wani zai ce maka, to ni ban da 'ya'ya guda huɗu, saboda haka so nake in je gurin nan saboda in koyo yadda zan koya wa 'ya'yana guda huɗu yadda ko da gobe na mutu za su iya dogara da kansu. That means duk wani abin da zaka faɗa a matsayin excuse da zai sa ka ki zuwa, wani kuma shi ne abin da zai sa ma ya je. So it's very very important, yana da matuƙar muhimmanci kada ka bari a yi abin nan babu kai. Na faɗa daga zuciyata, kada ka bari a yi abin nan babu kai. Ko ma menene excuse ɗinka, ka bari wannan excuse ya zama abin da zai sa ka je. Simple and easy. Wannan kenan. Mun gama bidiyon wanda suka je Abuja din, tana da ciki. Aka ce mata za ta haihu 16 ga wata. To sai ta ganta ba za ta je 5 ga wata tunda an yi wani kwanakin baya. Wani jami'in sun yi nasu. Tana zuwa sai Allah ya ce to ba za ki haihu 16 ba, yau za ki haihu. Ta je naƙuda a gurin da aka gaggawa kai ta asibiti. Mastermind ɗin ya ce, me yasa kika zo kina ciki kuma kin san cewa bai fi sauran sati 2 ki haihu ba? Gashi kuma a cikin sauran sati 2 kuma sai Ubangiji ya ce ba za ki yau za ki haihu. Tana so ta zo saboda ta so take ta canza rayuwarta. To ai sai ya ce mata, to ai wannan abin da kike da shi na ciki, yawancin mutane za su ce wannan ne shine yasa ba zan zo ba. Ce to ita kuma yasa ta zo saboda so take ta samu abin. A gurin aka bata 500,000. Wannan bai aka bata 500,000, rabin miliyan.